Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Sunana Fatima Umar Kasuwa, suka fi sani da Momi Mihal. Mijin maƙociyata kashi na 8, Bismillahir Rahmanir Rahim. Har ya koma gurin Fatin ba a tashi ba, sai da aka tashi ya tafi gida. Tun a dare ya tuntuɓi abokin nashi da maganar, sai dai ya ce bai gane yarinyar ba. Sunan da ya faɗa masa, sannan ya ce ya tambayar masa amaryar tashi, yana son jin komai game da ita. Ba musu kuwa a daren shi ma ya tambayo masa. Yana faɗa ta gane Zainab ɗin ce tun kafin ya gama kwatanta mata ita. Bata ɓoye masa komai ba game da ita. Shi ma ya gamsu, sai bai ga dacewar Zainab ɗin da Haisam ɗin ba. Hakan ya sa bayan ya kira shi ya ce masa, kai, mana fa ba irin taku ba ce. Kar ka so mai daura musu ya, dan su gidansu gidan tarbiyya ne. Take kwashe komai da ya je sanar masa. Ko kaɗan bai ji wani karaya ba kan abin da ya ji game da ita. Dan ya san dole ta so shi ko dan wannan abu biyun, kyau da kuma kuɗi. Sai dai hasashe shi bai tabbata ba. Dan duk zuwan da ya yi ba ta kula shi. Ko a washe gari ma sun haɗu gun bikin ta nuna bata san da zaman shi ba. Dan yana ɗaukar abin wasa har ya soma wuce tunanin shi. Dan sai Zainab ɗin ba ta taɓa magana da shi ba. Ganin ba zai samu abin da yake so ba yasa ya kama kafa da abokin nashi tare da yi masa alƙawarin ba yadda ta zai ba. A ranar kuwa da suka koma gidan amarya yana nan. Bayan bidiyon wasu da niyyar tafiya ya tsayar da Zainab ɗin ya yi mata maganar Haisam. Bata ɓoye masa komai ba, ta ce ita sam tarbiyyar Haisam ɗin ce bata yi mata ba. Amma in har yana son ta, ta saurare shi ya soma neman izini gurin iyayenta. Jin hakan ya ɓata masa rai, take ya ce ba zai kuma ma zuwa ba, ya haƙura da ita. Sai ka ce wata autar mata? Shi sai daga baya ma ya fahimci ba ta kyakkyawa ba ce, duk kwalliya ce a shi. Ya dai faɗa hakan sai da zuciyar shi ta ƙi goya masa baya. Dan har yanzu bai ji ta fita a ran shi ba. Take ya gane ita son gaskiya yake mata kuma yana jin zai iya auren nata. Dole ya aro ladabi, kunya, sauƙin kai ya lafta wa kanshi. Ya fara ƙasƙantar da kanshi a gurinta. A ranar da ya je gidan har ciki ya shiga ya gaida mami yana ta wani sinne kai. Haka bayan ya bar gidan kai tsaye je wa mahaifin shi da magana yana son a je a nema masa auren Zainab. Sosai mahaifin shi ya yi mamakin jin wai Haisam ɗin ne yau yake faɗin haka. Ya yi farin ciki take sanarwa mahaifiyar tashi. Ita kam ta fi ma farin ciki don godiya ta dinga yi ga Allah don ta san addu'ar ta ce ta karɓu. Sai da fa murna ta so mu komawa ciki sakamakon binciken da mahaifin Zainab ya yi ya gano wasu halaye na Haisam. Dan fa ya ce ba zai bashi auren Zainab ɗin ba. Sosai fa hankalin shi ya tashi don bai san yana son ta sosai ba sai da aka ce ba za a bashi ita ba. Haka ya saka iyayen gaba da roƙo har su shi da ita yake so, in ba ita ba ba zai taɓa yin aure ba. Duk yadda mahaifin shi ya yi ƙoƙarin siya iyayenta da kuɗi a bawa ɗan shi auren, amma abu ya faskara. A lokacin da ya yi tuban dole kan ya daina duk wasu abubuwa marasa kyau da yake yi a da. Tun ranar ya daina fita ko nan da can, haka ya dira zuwa ƙofar gidansu Zainab ɗin ya zauna ko bata fito ba. A lokacin ne mami ta soma tausayin shi dan ita ma ya shiga gidan kukan yake yi mata. Haka ta dinga lallaɓa mai gidan kan ya haƙura ya bashi, amma ya kafe bai da tuban shi ba. Haka wata mahaifin Haisam ɗin ya taka ya ta je har gidan su Zainab ɗin ta dinga roƙon mahaifiyar tasu kan amincewa yaronta. Ya tuba ya daina duk abin da yake yi. Bata bar gidan ba sai da aka yi mata alƙawarin an amince. Bayan mai gidan ya dawo, mami ta zauna ta dinga lallaɓa shi da tunatar da shi da nuna masa ya amince. Ba san me Allah ya ɓoye ba. Shi ma ya gamsu, da haka ya sa iyayen nashi su zo. Ko da suka zo suka ji an amince ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Take a gurin aka tsayar da lokaci, aka dire kuɗi na gani ina so da sadaki da komai. Yanzu ɗaurin aure kawai ya rage. Sosai hakan ya yi wa kowa daɗi banda Zainab ɗin, don ita ma tun da ta ji har ya taɓa yi wa wata ciki ta ji bai yi mata ba sam. Sai da za ta yi ƙaddara ta riga fata tun daga shi har an saka rana. Sosai ba hankalin Al'amin ya tashi jin an ba da auren Zainab ba tare da ya farga ba. Sam bai ji daɗi ba, musamman jin wanda za ta aura. Dan shi ma tun ganin da ya yi wa Haisam ɗin bai yi masa ba, musamman da ya ji irin shagwaɓa shi da mahaifin shi ya yi. Sam bai ga dacewarsu ba, dan shi ne da shi ya ga Zainab ɗin ta fi dacewa. Tunda shi ya san ciwon ta. Haka ya danne son da yake mata a ran shi ba tare da ya bari wani ya gano shi ba. Tun a lokacin aka ci gaba da shirye-shiryen biki. A tsakankanin nan ɗin ne ta ɗan fara shaƙuwa da shi. An gari ta fara ƙoƙarin cusa shi a zuciyarta har ya samu matsuguni cikin ranta. Bai taɓa nuna mata wata ɗabi'a ta banza ba, haka ya sa ta kuma sakin jiki da shi. Ana saura sati 2 biki aka kawo lefe akwati dozin 2. Kowace shaƙare da kaya. Haka aka dinga zuwa ganin kayan ana santin su, yayin da wasu ke ganin an yi almubazzaranci sun nuna fariya gun haɗa kayan. An haɗa gagarumin biki don sosai iyayen Haisam ke kashe kuɗi a bikin ɗan lelen nasu. Wani irin dan ƙararren gida mahaifin nashi ya mallaka masa don su zauna a ciki.
An zuba komai a ciki don dama sun ce ba sai an kai Zainab ɗin da komai ba. Sai dai sun nemi alfarma a basu ɗaki ɗaya su zuba su ma su nasu kayan iyayen Zainab kenan. Ba laifi sun yi ƙoƙari sun yi komai iya ƙarfinsu. Haka biki ya zo aka shiga gagarumin biki wanda kowa ya tafi da labarin bikin a bakin shi. Ranar da aka ɗaura aure ranar aka kai amarya. Haka aka baro ta da gida tana ta sharɓa kukan rabuwa da mamin nasu da ta kuma kashe mata jiki da faɗa da nasiha sannan aka yi ta don su yi sallama. A ranar Al'amin ko ɗaurin auren bai iya halatta ba saboda jin jiki da yake yi don ba shi da lafiya sosai. Yayin da ɓangaren ango Haisam kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don daɗi. Ranar cikin abokanan shi ya wuni ana ta shan drama. Don duk cewa suke yi ba su zaci zai yi aure yanzu ba, musamman 'yan matan nashi. Yakan ce shi ma auren ne ya masa shigar sauri amma ba tsarin aure a gaba ɗaya rayuwar shi ma. Da dare bayan isha'i suka rako shi gidan nashi. Ba su shiga da matan ba, a mota suka zauna gudun kan Zainab ɗin ta zargi wani abu in ta ga har da su a rakiyar angon. Bayan 'yan maganganun su da rabi sakin layi suke suka taso suka fito. Dan duk cikin su ba mai ilimin addini balle a yi nasiha. Gwara ma Fahad ya ɗan faɗi wani abin da ya sani. Salama suka yi masa suka fito da faɗin a sha amarci lafiya. Bayan tafiyar su ciki ya koma gun amaryar tashi cike da zumuɗi. Da ƙyar ya iya bari suka gabatar da wasu abubuwa na al'ada Malam Bahaushe a ranar farko ta ma'aurata. Salama da ƙyar yadda suka yi wai shi bai san ana yi ba. Ko da suka kwanta kuwa ta sha matuƙar wuya a hannun shi dan bai sarara mata ba. Duk kwaɗayin shi na baya a kanta sai da ya kashe ƙishirwar shi a ranar. Kuka kam tun tana yi da ƙarfi har muryarta ta dishe ta dawo yi a hankali. Ba shi ya ƙyale ta ba sai wajen sallar asubahi. Yana kwanciya bacci ya awon gaba da shi. Ita kuwa ita kaɗai ta san azabar da take sha. So take ma ta tashi ta shiga toilet ɗin amma ta kasa. Cike da takaici ta kai kallon ta kan shi, ganin shi baccin shi ma yake yi hankali kwance. Sai da gari yayi haske sosai sannan ya tashi. Yana tashi ya shige toilet ya yi wanka da alwala ya fito. Shi da kanshi yayi sannan ya tada sallah. Bayan ya idar ne ya kai kallon shi kanta, karaf suka haɗa ido. Fiddo idanuwan shi yayi waje gani yadda fuskar ta kumbura idanuwanta da ya kaɗa ya jajaru. Sauran miƙewa ya isa bakin gadon da faɗin subhanallahi akwai matsala ne? Bata ba shi amsa ba sai idanuwanta da ya kuma cikowa da ƙwalla. Zanin gadon ya yayi fiddo ido ya ganin ɓarnar da ya yi. Shi ya taimaka mata ta gyara jikinta yana ta mata sannu. A ranar da haka ya wuni lallaɓa ta ko nan da can bai fita ba. A ranar ma bai ƙyale ta ba ya kuma murzarta son ran shi. A cikin satin nan kam Haisam ya darji amarci son ran shi. Ita kuwa ba ƙaramar wahala take sha ba don har rama ta ɗanyi. Sai dai sosai yake bata kulawa da nuna mata so tare da tattalinta. Hakan ne ya sanya ya kuma shigewa cikin zuciyarta. Sai dai fa cikin sati na uku da auren Zainab ɗin ta soma rashin lafiya sosai. Duk abin da ta ci sai ya dawo. Cike da damuwa ya ɗauke ta zuwa asibiti don a gwada ta. Ana gwada ta kuwa aka gano ciki na sati 2 a jikinta. Kamar sauka a rado haka Haisam ya ji magana don ta riƙe shi sosai. Tun a asibitin ya soma faɗa har suka taho hanya yana ta faɗa. Suna isowa gida kuwa ya barbale ta da faɗa wai akan me za ta bari ta samu ciki yanzu. Da yaushe ma suka yi auren da har ciki zai shiga. Faɗa fa yake mata sosai kamar ita bawa kanta cikin. Ita kam ta lafe cikin kujera ko uffam bata ce masa ba dai ita ta kanta ma take. A da ta ɗau abin kamar wasa sai da ta je na ikirarin sai sun ji an zubar da cikin. Shi ba zai zama uba yanzu ba, sannan ta fahimci da gaske yake. A take kuwa ta tubure kan ba wanda ya isa ya zubar mata da ciki tunda da uban shi. Wannan ba shi ne mafarin fara taɓarɓarewar zaman nasu. Duk yadda ya so ta yadda a zubar da cikin zai mallaka mata duk abin da take so ƙi ta yi. Tun yana faɗan har ya dawo lallaɓa ta da faɗa mata uzurin shi sai da ta kafe kan wallahi ba za ta aikata kisan rai ba tunda ta san hukuncin duk wanda ya hakan. Sam bata karɓi uzurin shi ba don ganin ta ba uzuri ba ne. Wai ba zai haihu yana cikin tsaka da jin daɗin rayuwar shi ba. Ya koma tsohon ƙarfi da yaji. Wai shi da shekara 10 ma bai sa ran ajiye ɗa ba. Shi yanzu duk wanda ya ji ma ai dariya zai yi masa. Shi da ya san haka ne tun farko da sun ɗauki mataki. Jin shi kawai take yi komai ma zai ce ita dai tana kan bakanta. Haka ya kwashe maganar ya faɗa wa abokan nashi, take suka kuma hura wutar abin. Wai ta yana tsaka da shan amarci a ce wani ciki. Wasu ma cewa suka yi ya binkita wata ƙilma cikin ba nashi ba ne. Sosai maganar ta yi tasiri a ran shi. Haka ya je ya ritsa ta kan lallai sai ta faɗa masa cikin waye a jikinta. Tsabar takaici ba ta tanka masa ba. Nan take kuwa ya soma zuba mata mari ko tausayin halin da take ciki bai yi ba. Dai yana kallon ɗazu shigowar shi aman ta yi ta dawo ta kwanta amma wannan bai sa ya sarara mata ba. Wasa wasa fa magana ta zama babba don ya dage sai an zubar da cikin. Da har magani ya karɓo ya sa mata a lemu ta sha don cikin ya zube. Sai na cikin bai fita ba sai baƙar wuya da ta sha. Haka ta ci gaba da wahalar laulayi ga tsangwamar miji. Yanzu hatta abincinta ya daina ciwo tana tara yawo. Haka zaman gidan ba sosai yake yi wai falon warin amai yake yi. Yanzu hatta ɗaki ɗaya sun daina kwanciya wai ƙarnin amai take. Gaba ɗaya abin ya damu Zainab ta rasa wa za ta faɗa damuwarta.
A ranar da 'yan gidan nasu suka zo duba ta jin bata da lafiya sosai suka girgiza da ganin yadda ta koma. Take a nan mamin ta ce sai a tafi da ita gida. Zuwa ta yi ƙwari sai a dawo. Bai Musa ba ya ce su je. Take kuwa aka haɗa kayanta su Shilwa suka ɗauka suka fito. Mamu riƙe da hannunta sosai Zainab ta ji daɗin komawar ta gida. Don ana bata kulawa sosai. Musamman mama da ta fahimci ciki ne da ita na ta ƙara ninka kulawarta a kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma murmurewa. Shi kuwa Haisam tafiyar ta ya bashi damar fara kawo mata gidan suna sheƙe aryarsu. Sai dai duk sanda ya je gidan nasu nuna yake ya fai kewarta sosai, gidan ba daɗi shiru. Sai dai ta ce ya ƙara haƙuri, in ta ƙara jin sauƙi za ta dawo. Haka zai tafi yana nuna bai ji daɗi ba, yayin da ƙasan zuciyar shi ke jin damar ta dawoma a gidan har sai ta haihu tukunna. Shi kuwa ya samu damar sheƙe ayar shi son ran shi. Yawanci ma bai fiye kwana a gidan ba sai a kulab. Lokacin da cikin ya shiga wata na 3 ne ta ɗan fara samun sauƙi. A lokacin da abban ya matsa sai ta koma ɗakin ta tunda ta soma warwarewa. Haka ta shirya mamin ta maida ta dan an ƙirƙira wayar shi a sanar masa ya zo ya ɗauki ta su taho gida, wayar ba ta shiga. Gashi abban nasu ya ce kar ya dawo ba ta koma ɗakin ta ba. Hakan ne ya sa mami ta ɗauke ta ta maida ta. Babu datti a gidan, ko ina a gyara yake, da alama shi yake gyarawa. Na kicin ɗin ma duk kayan wanke-wanke ne aka tara mata, da alama har girki yake yi. Sai da ta wanke musu kwanukan sannan ta soma shirin ɗaura musu girkin dare. Bayan ta kammala ta yi wanka ta ɗauro alwalan magariba ta fito sannan ta shirya kanta. Sai da ta yi sallah tukuna ta dawo falon. Bata jima da zama ba ta tsayuwar motar shi. Har za ta tashi ta je ta shi sai kuma ta zauna don tana son yi masa bazata. Ba jima aka turo ƙofar falon aka shigo. Zumbar Zainab ta miƙe, ƙirjinta na buga ganin wacce ya shigo tare da ita. Shi kanshi ya girgiza da ganinta don bai taɓa zaton ta dawo ba. Cikin da fara ya fara ƙoƙarin raba yarinyar da jikin shi, amma ta kuma riƙe shi ƙam. Bin da Zainab kawai ke yi da kallo tun daga matsatsin kayan jikinta zuwa uban attachment ɗin da ke kanta, gami da uwar kwalliya da ta caɓa a fuska. Hannunta ta kalla da ta haɗe sa a ƙugun Haisam ɗin. Kana ganin ta kasan ba mutuniyar kirki ba ce. Kuka ne ya taho wa Zainab, take ta kwasa da gudu ta yi ɗaki tana toshe bakinta. Tana shiga kukan ya kubce mata. Shi ma ya ɗan ji kunyar ta yau ɗin, don haka ya rufe yarinyar da faɗa. Kan dan me ta ƙi sakin shi bayan ta ga matar shi a faruwa a falon. Baki ta taɓe don ita hakan ya yi mata daɗi. Duk yadda zai so ta tafi ki ta yi, wai ai shi ya je ya ɗauko ta, da haka shi zai maida ta. Ba ta hau napep ba. Dole haka ya juya don ya maida ta. Har ya dawo Zainab ɗin kuka take yi, nan ya so mai mata daɗin baki. Wai abokiyar aikin shi ce, akwai saƙon da za ta karɓa ne gurin shi, shi ne ya sa ya taho tare da ita. Ranta ne kuma ɓaci jin ƙaryar da ya shirya mata, cikin ƙona rai ta ce, "Yanzu dama abin da kake aikatawa a gidan nan kenan bayan tafiyata? Ashe dama baka bar wannan ƙazamar rayuwar ba? Yanzu in ka mutu a haka me zaka ce wa Ubangijinka?" Au, zargina ma kike yi kenan. Na faɗa miki abokiyar aiki na ce, babu komai tsakanina da ita, in kuma baki yadda ba shikenan. Ya ce yana ficewa a ɗakin cike da borin kunya. Tagumi kawai ta zuba tana tunanin duk tsawon lokacin nan ashe yana tare da wata girkin ma da gyara gidan da alama ita ke yi. Ƙarshe dai kawai da tunanin ta yi ta shiga wasu sabgogin. Haka ta ci gaba da rainon cikinta, zaman nasu dai bai wani canza ba. Da har yanzu ba wani son cikin yake yi ba. Shi haushi ma yake ji in ya ga cikin. Sai dai bai kuma magana a zubar da cikin ba tun faɗan da mahaifiyar shi ta yi masa. Sai da ya sa Zainab ɗin magani a lemu ta sha. Shi ma mahaifin karon farko ya masa faɗa na wautar da ya yi. Shi ya lallaɓa shi kan ya bari ta haihu, in ya so sai su ɗau mataki na gaba. Ba laifi mahaifiyar Haisam ɗin na son ta kuma tana bata kulawa da kuma amsa mata wasu taimakon da za su taimaka mata ta samu sauƙi gun haihuwa. Cikinta yana cikin wata na 7 tashin hankali ya samu Haisam na rasuwar mahaifin shi sakamakon mummunan accident da ya samu. Ko shura ko bai yi ba ya ce gagarin kuna. Mutuwar ta dake shi sosai shi da mahaifiyar shi, don akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin shi da mahaifin nashi. Haka dai suka ɗau dangana a lokacin dai ya nutsu ya rage wasu abubuwa daga cikin halayen shi. Zainab da 'yan gidansu da su aka yi zaman makoki aka ƙare, dan sai bayan 7 ta koma gida. Bayan wata 2 da rasuwar aka yi rabon gado. Haisam shi ya kwashe kaso mai tsoka cikin dukiyar, kasancewa shi kaɗai ne ɗan shi a duniya. Wannan kuɗi su suka kuma haukata Haisam. Da rasa me ma zai yi da su yayi. Da haka ya dinga facakar shi. Su ma ku abokai suka samu na tatsa. A lokacin ƙadangarun bariki suka kuma liƙe masa. Ginin da suke ciki kuwa aka ƙara faɗaɗa shi, aka yi don ƙararren gini na zamani. A lokacin komai na gidan sai da aka fita aka sanya sabbi. Ita ma wata dan ƙararriyar mota ya saya mata, shi ma ya ƙara ɗaya. Duk da akwai biyu da ya samu daga mahaifin shi. Iyayen Zainab ɗin ma bai bar su haka ba da sauran ƙannenta. Sannan cikin ya shiga wata na 8 kuwa tun an kammala siyan komai na kayan bebi. Zuwa na mai jego da sauran tarkacen da ba a rasa ba. Tana shiga wata na 10 ta tashi da naƙuda suka yi asibiti. Suna zuwa ba jima ta sulluɓo ɗanta namiji kyakkyawa fari sal da shi kamar mahaifin shi.
Tunda ya ga yaron ya ji ya shiga ran shi, don tunda ya kankame shi da ƙyar ya iya bari ya ba da shi. Kowa santin yaron yake yi, masha Allah kawai ake ta faɗa. Ba jima aka sallame su suka yi gida. Haka aka dinga tururuwa zuwa ganin ɗa. An shirya gagarumin suna inda yaro ta sunan mahaifin Haisam, amma Suhail za su ke kiran shi. An yi suna na bajinta, an kashe naira, inda taro ya tashi lafiya, kowa ya tafi da kyautukan da aka raba a gurin. Mai jego ta samu kaya sosai ita da bebi daga gun yan uwa da abokan arziki. Kakar Zainab ɗin da ta zo daga ƙauye ita zauna tare da ita a gidan har ta yi 40. Watan Sal 3 a duniya kwatsam ɓarayi suka tarar musu a gidan. Take suka ce sai an tattara musu duk wasu kadarori da kuɗi an basu, in ba haka ba su kashe jaririn. Jin haka yasa suka tattaro komai hankali a tashi suka basu. Sai da suka zagaye kaf gidan suka duba, ganin ba su ga wani abu ba, suka buga mata abu a ka ta suma, sannan suka fice. Suna tafiya ta ɗan ruwa ta yayyafa masa ya farfaɗo. Yana tambayar ba su yi musu komai ba. Take ta ce ba su yi mata komai ba. Allah ya sa akwai wasu sauran kadarorin da ya ba wa mahaifiyar shi ta ajiye masa, amma ba wasu masu yawa ba. Take kuwa je ya karɓo su ya ci gaba da fantamawa. Sahal na da shekara 1 a duniya abubuwan da ya mallaka suka tasar ƙarewa. Kasancewar ba neman kuɗin yake yi ba, tun tashin shi da dukiyar mahaifin shi yake takama. Aka ce zara ba ta barin dami, kafin ya farga abubuwa da yawa babu. Kuɗi rabi da kwata duk sun ƙare, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sai lokacin fa hankalin shi ya soma tashi, take soma neman mafita. Dan bai saba da rashin wadata ba. Ko da ya sanarwa mahaifiyar shi cewa ta ya je ya zauna a ofis ɗin shi da kujerar da ke zaman jiran shi. Tun kammala karatun shi ya ƙi hawa. Take kuwa ya tsalle ya dire kan shi ba zai yi aikin wahala ba. Bayan ya saba koyaushe kuɗi shigo masa suke yi ba tare da ya wahala ba. Gani ya ƙi ɗaukar shawara ce ta ƙyale shi, ta ce ita ba ruwanta. Ganin kullum abubuwan ƙara ƙarewa suke ya sanya shi neman shawarar wani abokin shi. Da ya ga shi ma yana da dukiya mai yawa. Take kuwa ya bashi shawarar kawai ya yi irin sana'ar da yake yi. Don ita babu wata wahala a cikinta sai biya mai tsoka. Take ya tambaye shi wace irin sana'a ce. Ni ya ce in ya shirya ya sa rana shi zai raka shi ya je ya gani da idon shi. Ai kuwa hakan ce ta kasance, ranar da zai je ya ɗauke shi suka tafi. Sun ci tafiya sosai duk da gudun da motar ke yi sannan suka isa gurin. Sosai Haissam ya girgiza da ganin irin sana'ar da abokin nashi ke yi. Sai dai ganin maƙudan kuɗin da aka bashi ya sanya shi jin shi ma zai iya, duk da a tsorace yake. Dan sana'a ce ta sai da rai. Sai da suka kwana sannan suka ɗauko hanyar dawowa. Ba su suka iso gari ba sai dare. Dole suka tsaya suka kwana a hotel sannan washe gari suka wuto gidajensu. Sanda ya shigo gidan, Zainab na zaune ta zuba uban tagumi da alamar tunani take ta sallamar shi. Ɗagowa ta yi, ganin shi ya sanya ta miƙewa zumbur ta nufo shi tana faɗin: "Dadin Sale, daga ina kake? Ina ka ji tsawon kwana 2 ba mu saka ka a idanuwanka ba. Gaba ɗaya ka ɗaga mana hankali kwana 2 nan ko bacci ban iyawa." Ko a jikin shi ya ce, "Yanzu kawai dan ban kwana a gida ba sai ki tashi hankalinki? Yaro kika mai da ni ko me?" Juyawa ya shige ciki ya haye sama ba tare da ya kuma bi ta kanta ba. Wani dunƙulallen abu ta haɗiye sannan ta koma ta zauna. Ko ba komai hankalinta ya ɗan kwanta yanzu tunda ya dawo. Bayan ya haura sama wanka ya shiga ya fito ya shirya kanshi sannan ya sauko ƙasa. Zama ya kan kujera har yanzu bai yi mata magana ba. Tashi ta yi ta shiga sabgogin gabanta ita ma. Haka zaman nasu ya ci gaba da kasancewa da daɗi ba daɗi. A hankali Hassan ya ci gaba da bin abokin nashi suna tafiya. In an bashi sallamar shi ya raba uku ya bashi kashi ɗaya ya ɗau biyu. Da haka shi ma ya zama ɗan cikinsu. Yanzu da kanshi yake zuwa ya dawo. Sai dai shi kwana 3 yake yi don gurin akwai nisa. In ya tafi sai dare yake isa, sannan baya baro gurin sai kafa ta ɗauke. Haka in ya so gari sai dai ya kwana a hotel washe gari ya nufo gida. Diya da Zainab ta kai ga son sanin inda yake zuwa duk ƙarshen wata abu ya fuskara. Dan ya sanar mata akwai aikin da yake zuwa yayi a wani gari. Sai dai ta ji shi ne kawai don bata yadda ba, sam zuciyarta ta kasa nutsuwa da inda yake zuwa din. Yawan facaka da kuɗi da yake yi ya sanya ta fara tuhumar shi wani irin aiki ne yake yi kuɗi ke shigo masa haka. Jin hakan ya sanya ya ce mata ya fara zuwa aikin shi da mahaifin shi ya samar masa tun da jimawa. Kullum sai ya shirya ya fita da niyyar ya tafi aikin. Sai dai san ba aikin yake zuwa ba, sai dai ya tafi can gun shaƙatawa da suke haɗuwa da abokan shashancin nasu. Ita kuwa ganin kullum yana fita ofis ya sanya ta saki jikinta. Sai yanzu hankalinta ya kwanta. Tsabar hutu da jin daɗi ya sanya ta fara mulluka uwar ƙiba. Sosai fa ta buɗe ta ƙara cika. Kasancewa ba ta da tsayi sai ƙibar ta kuma maida ta gajeriya. Duk wanda ya ganta sai ya san tana cikin hutu da jin daɗi. Dan da mutum kafin ta yi aure mutane ke cewa in ta yi aure buɗewa za ta yi tun tana da faɗi. Tuni ta yaye Sal dan yana cikin shekara ta 3 ne yanzu. Amma shi ma jikin girma ne da shi, in ka gan shi saka ce yayi shekara 5. Yana girma kamannin shi da uban shi na ƙara fitowa. Sai da fashi Haisam ko kaɗan baya son wannan ƙibar da Zainab ta yi. A cewar shi baya son ƙiba, ya fi son mace kamar shi ɗin nan doguwa mara jiki. Amma ita kullum kamar hura ta ake yi. Tun lokaci ya daina fita tare da ita a motar shi sai dai ya ce ta hau ta biyo shi a baya. Sama hakan baya mata daɗi amma haka take juyewa.
Tuntuni ta san mijin nata na mu'amala da wasu matan a waje. Sai dai tana ƙoƙarin saita kanta don ta san irin mijinta daman sai ta rintse idanuwanta. Tunda babu macen da za ta gan shi bai yi mata ba. Hakan yasa take haƙuri da duk abin da za ta yi ko ta gani. Sai dai tana matuƙar ƙoƙarin ganin ta faranta masa, amma shi baya gani. Dan tuni matan waje suka ɗauke masa hankali daga kanta. Sai bata ji daɗin zama da Haisam. Gashi dai ya ajiye mata komai na buƙatun yau da kullum. Haka ba abin da ta nema ta rasa a gidan sai kwanciyar hankali. Tuni ya daina cin abincin da ta dafa. Haka ya daina kwana a ɗakinta sai ya ga dama. Ya daina fira da ita, matuƙar magana ta haɗa su to ba mai daɗi ba ce. Haisam irin mugayen mazan nan ne da za su yi ta cutar da mace. Sai dai ba za su taɓa bari wani ya gano suna cutar da ita ba. Yakan ce wa abokanan shi, ai namiji mara wayo shine mai wulaƙanta matar shi gaban mutane har ta kai kowa na jin haushin shi. To ko da kuwa ita ma tana yi masa laifi, ba za a taɓa ganin natan ba, sai dai a dinga cewa shi ke cutar da ita. Hakan yasa a gaban kowa yake nuna mata kulawa da soyayya. Bai taɓa bari wani ya gano zaman da suke yi ba. Dan in wani nata ya zo gidan ya dinga rawar jikin kyautata masa kenan. Haka za a tafi da maganar mijin Zainab yana da kirki. Haka yakan yawan zuwa ya gaida iyayen nata tare da yi musu alkhairi. Sam bai taɓa bari suka fahimci wani abu ba. Sai aka yi sa'a ita ma Zainab ɗin ba mai fallasa sirrin gidan aurenta ba ce. Tana ƙoƙarin riƙe sirrinta. A cewarta, tun lalacewar shi uban ɗanta ne. Hakan yasa suke yin pretending gaban mutane har suke ba mutane sha'awa. Har ka ji ana cewa ta yi dacen miji. Har yanzu kuwa hakan suke, bata canza zani ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane